Da ya sa kenan, saboda ina ganin mutane ana kullum ana ce musu ni ɗan APC ne, ni ɗan APC ne, ana so a riƙa amfani da wannan abun ana yi musu barazana. Eh, ni ɗan APC ne kuma ɗan wasu jam'iyyun ne, saboda irin su Al Mustapha, duk da Allah bai sa ya tsaya takara ba, ni na so a ce da Allah ya sa ya tsaya takara da shi zan yi.
Zan kunna muku bidiyon ku ji har ƙarshe, inda Adam A. Zango ya fito yake bayyana kanshi, inda yake cewa shi fa wato ana ta cewa yana jam'iyyar APC APC, sai dai ya nuna muradansa game da ita jam'iyyar da kuma sauran jam'iyyun. Adam A. Zango dai fitaccen jarumin Kannywood ne, sannan kuma a Rarara shi ma mawaƙin Kannywood ne, inda Rarara ya fito yake cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne. Adamu A. Zangon yana bayyana cewa shi fa wato ba fa ra'ayin Rarara yake ba a zahiri, amma bari mu kunna muku ku ji har ƙarshe.
So ka san wasu lokutan shi shiru baya gyara, amma magana yana iya yin gyara. Dalilin da ya sa kenan, saboda ina ganin mutane ana kullum ana ce musu ni ɗan APC ne, ni ɗan APC ne, ana so a riƙa amfani da wannan abun ana yi musu barazana. Eh, ni ɗan APC ne kuma ɗan wasu jam'iyyun ne, saboda irin su Al Mustapha, duk da Allah bai sa ya tsaya takara ba, ni na so a ce da Allah ya sa ya tsaya takara da shi zan yi. Saboda me? Shi ne mutumin da ya ɗauki ƙafa ya je har asibiti lokacin da na yi accident ya gaishe ni, ba tare da wani abu ya taɓa shiga tsakanina da isa da shi ba, ko bisa mistake ba abin da ya taɓa haɗa da Almustapha. Amma wannan zuwan da ya yi na ji daɗi, wannan ya sa na ce zan ba shi gudunmawa. So amma Allah bai ba shi ikon ya tsaya ba, maybe sai nan gaba. Shi ramakon alkhairi ba shi da ƙarshe. Idan aka ma karama ba sai ka jira an sake maka za ka rama ba. In aka yi maka kararrama ne kawai, to haka ne. So ina baiwa Kashim Shettima gudunmawa ne a bisa taimaka min da ya yi a lokacin da nake neman taimako. Ya zama mutumin kirki a gurina. Idan mutumin banza ne a gun kowa, ni a gurina mutumin kirki ne. Kuma haka zalika kai ma ban taɓa mu'amala da kai ba, ganin ka na yi kawai kana kare mun mutunci na, kana yaba ni akan wasu abubuwa. To kaga kai abin da in kai shuka, abin da ka shuka shi zaka girbe. Ina yaba wa waɗanda suka taimake ni, suka bani a gudunmawa, suka damu da ni. Ni ma ga wasu wanda ban musu komai ba kuma suna damuwa da ni kuma suna taimaka min a gurin da ake so a ɓata ni in zama baƙi a idon duniya. A duk shekarun da na yi a masana'antar nan, kusan shekara 18, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ban fito na kare kaina ba, ba wanda zai fito ya kare ni. Shi yasa na yi ta kwaɓa a baya saboda ƙoƙarin kare kaina. To amma yanzu an zo zamanin da ko me za a faɗa ba zan yi ƙoƙarin kare kaina ba, saboda babu wani abu da zan yi in burge maƙiya. An zagen an zagen sai zo ya shiru, saboda na tabbatar da cewa yau idan Adamu ya wani abu na aikata ko sharri aka yi min, in Allah ya yarda cikin kwana 2, 3, sati guda wani zai yi wani abun can wanda za a daina zance na a koma nashi. So kaga ita midiya ba ta da gwani. So ina godiya gaba ki ɗayan ku, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bani ikon biya muku ta hanyoyin da Allah ya bani. A wannan abin da yasa bana iya ni in tara mutane yanzu wai in ce musu an ci mutunci na, ku je ku kare mutunci na, saboda waɗanda na yi shekara 20 da su, waɗanda na ba gudunmawa daidai gwargwado, ba su kare mutunci ba, a gabansu ake ma zagin nawa, kuma su yi shiru saboda kada su yi magana ɗan abin da ake ba su a wannan ya zo ya lalace a daina ba su saboda sun tare min rigima. So wannan dalilin yasa ban yadda na tara wasu ba, saboda bashi ne. Idan suka fito suka kare mutunci, kowa wata rana zai zo da ƙoƙon baran shi ko kuma ƙoƙon alfarmarsa, yana buƙatar In shiga masa cikin wani abinsa ko in bashi gudunmawa ko in yi mai, duk ina iya yi. Amma idan ya zama kamar bashi ne, bana jin daɗinsa. So shi yasa duk wanda ya zo da shi, idan ban yi abun ba, har gwada mutane nake. Wallahi Allah, ina da iko da halin wani lokaci mutum zai nemi abu in yi masa. Ina da daman amma ba zan yi ba saboda ina so in gani in ban bashi ba zai canza ko a'a, in ban bashi ba zai ci gaba da zama da ni. So ina godiya, ka sanar da su cewa in Allah ya yarda zan shiga cikin nima group ɗin a riƙa tattauna da ni, kuma ina ba su abubuwa genuine saboda kar a zo a riƙa mistake ana faɗan abubuwan da ba gaskiya ba ne, ko da a kaina ne ko da a kan wani, ba zan so haka ba. Kuma ba na rigima da kowa ni yanzu. Ba abin da na fi so kamar zaman lafiya. Ina son in zauna lafiya saboda shekaru na ba wasu masu yawa ba ne, amma ni gani nake na zo gangare. So bai kamata in ci gaba da yarinta da yin abubuwan da ba su dace ba. Ya kamata a hankali in riƙa kautar da yadda mutane suke mana kallon jam'u a masana'antar. Idan masana'antar ba ta shirya gyarawa ba, to sai in yi ƙoƙari layi na ne in gyara saboda in haɗu da Allah lafiya, in rabu da iyayena lafiya, in rabu da al'ummar musulmai lafiya, ba tare da a riƙa ɗauko wasu abubuwa waɗanda na yi ba na alkhairi ba a riƙa kwatance da ni da su. Shi yasa ka ga duk son kuɗina, duk son kuɗina wallahi nake kau da kai wani guri, saboda idan ka biye wa kuɗi, wallahi addinin ka ma sai ka yi challenging ɗin shi. So kawaici da godiya ga Allah da kuma wadatar zuci ta ishe ka zaman duniya lafiya. Amma idan ka bi ɗan canji, za ka zo ka bi jaki, za ka bi doki, za ka bi alade, za ka bi duk irin wanda yake da ra'ayin ya yi duk yadda ya ga dama don ya samu wani abu, zai ja ka a tafi da kai da shi. Ka gani, duk abin da aka ce Manzo Allah tsira da mutum Allah ya ce idan ana so a san wane, to a duba abokanansa. Duk abin da abokanansa suke ko shi bai yi, to za ka ji mutane suna maganan cewa halinsu ɗaya. Ba ƙarya ba ne. Idan ƙwarya ba ta haɗu da abokin burminta ba, to fashewa ma za ta yi. Amma in ta samu sai ka ga komai ya cika cif cif.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi jarumin Kannywood yake yi, wato Adam A. Zango. Menene ra'ayinku a game da batutuwa da zantuka da yake yi? Shin kuna gani yana kan gaskiya ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.